Sama ta kas, a kwana anai ba a hutawa.
To, matan gida.
Sama ta kas, da wance da wani hutawa.
Yau dai ina tare da wani babban muhimmin abu na farin ciki na jin daɗi. An turo mana da kuɗi gidan nan, wasu dan za mu yi baƙi. Dukan ku zan ba ku naira 50,000 50. 50? Eh, 50,000. Ta je ta gyara jikinta, ta yi dirka, ta yi lalle, ta yi kitso, banda wasa fa. Kuma daga rana irin ta yau, ba a yadda wata daga cikinku ta ƙara kula wani namiji ba, har sai wa'annan baƙin 'yan Abuja sun zo sun tafi. Da fatan dai kun gane. Mun gane.
To, kun ji dai bayanin da Mandiya ta yi. To wannan shine zai fara tabbatar muku da cewa ci gaba ya zo a bariki, irin na bariki. Abin da nake so da ku kuma shine, wannan abin alfaharinku ne a bariki. Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Daga Abuja kuma shikenan sai ku da ku riƙa ejan ejan, sai ku da kuna ambasada ambasada. Daga nan kuma shikenan ƙarshen abun da ƙarshen makura dai ko sai ku zo ku shiga kuma Emirates. Daga Emirates sai ku ji an ce a kun tafi waccan ƙasar, kun tafi waccan ƙasar, sai a je a ce muku huɗu ba ta abubuwa ko na ɓata. To shikenan abin da nake so da ku, idan kuka shiga Abuja, duk abin da aka baku, kowace abin da ta karɓa za ki kasa uku. Za ki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, za ki ɗau kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, ki ba Mandiya kashi ɗaya, ku ban kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, Mandiya kashi ɗaya, ni kashi ɗaya, ke ma haka. Yawwa. To za su sauka a Jaiz Hotel, a nan za su sauka. Eh, to ke kin taɓa kwana a AC ma? To, me kike wani ɓata rai?
Me wai kike taɗe rai ne?
Tana ta wani haɗa rai.
Ƙawata.
Ke ko da ke ko ba ke zami harka.
Wallahi.
Yawwa.
Wallahi.
Ko kina raye ko kina mace za a yi harka.
Kina nan ko ba
Yau in kika tafi biyun ki zai za su shigo. Bari in gaya miki, shekara ta 35 ina ajiye yan banza.
Ya zo mana har gida.
Shekara ta 35 yau ina ajiye watsatsu. Saboda duk wanda aka sallame shi a gidansu ne zai tarar. Ha? Bari in gaya miki, tun a Zaria Lisbon. Tun muna Zaria Lisbon. Naira 30 30 ɗaki muke ajiye yan bariki. Yanzu bariki ma da ta daraja har ake ba mutum mota a bariki.
Ni ba kai ka zo ka aure ni ba?
Ha? Ke ina da mutumin da ya hana uwarsa ma a tamfa, amma ya saiwa yarinyar bariki mota NF discussion.
Suna nan da yawa.
Ha? Can an bar uwa da surfe.
Suna nan.
Ke a bariki na tsinci mutumin da a bariki bai ci ba bai sha ba, iya kansa sai ya kashe wa kansa 30,000 iya shampo. Ha? Daga nan mutum ya wuce idauduman can kuma uwa tana ƙauye an kase mata maganin 5,000. Mu a gaya mana wani zancen bariki. Barin gaya miki Mandiya, in mutum ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, ya ƙi gaskiya, ya ƙi iyayensa, ƙarshensa dai bariki ko?
Ato,
Ka gama barikinka tun da kike a duniya kin taɓa ganin wani ɗan bariki an ce wannan bariki ce ta sa ya arziki? A tsiya suke zuwa, a tsiya suke zuwa. Tun da na fara kin ga wani ci gaba a tare da ni?
ci gaba.
Baki ganna ba a lalace.
Kullum kaya ɗaya a jikinka.
Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba.
Kullum kaya ɗaya.
Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba.
Hulan ma ga
A gani nan kullum a cikin tayin hankali.
Ai ko ka ce gwamnati ina zuwa gida.
Sai gumi nake yi.
Ina ganin.
Iya masifar da nake iba ta ishan. Allah ka yafe mana. Ku tashi, ku take. Ku tashi.
Kun ga gidan da ake holewa, na suke kullawa. Sama ta
Ke wane kalar sakarci ne? Kina zaman zaman ki asirin ki a rufe za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki.
waɗansu.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai, ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, na ji aurarsa zaki. Zaki auri Ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi?
Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki, ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake. Kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima. Shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki, sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an safarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, riri sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in je in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Mun ga gidan da ake holewa sama ta kas, gida na bariki babu kulawa sama ta kas, da matan ban.